Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Tsakanin Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi da wani ɗan izala, inda wani ɗan izala ya yi tambaya ga Imam Junaidu Abubakar Bauchi akan wata magana da ya yi game da cewa Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana saukowa ƙasa. Inda wannan ɗan izalar ya nemi lallai Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya gaya masa inda ya ga wannan tambaya, wanda ya ga wannan magana ta Ibn Taymiyyah na cewa yana saukowa ƙasa da sauran maganganu. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce ta kasance tare da amsar da Sheikh Sayyidi Junaidu Abubakar ya bayar. A yi sauraro lafiya.
Ne.
Wannan ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ina so ka min bayani akan maganganun da kake cewa Ibn Taymiyyah ya ce Allah na saukowa, kuma a ina ya faɗa?
Yana son na masa bayani akan maganganun da Ibn Taymiyyah ce Allah na sakowa, to ba kirkira masa na yi ba. Mu ba mu kirkira, ba mu kirkira. Wanda ya wannan tambayan ɗalibi ne na salafiya, ya ce yana bin karatu, yana jin daɗin karatun da ake yi, amma shi yana son a tabbatar masa a ina ne. Kun san ana fahimtar da'awa, su sukan nemi su tayar da rikici ne sabila da mu bar faɗan abubuwan da muke faɗa, su hana mabiyansu su ji mu, kuma dole a ji mu, dole a ji mu, dole a ji mu wallahi. Ba su san ana jin mu, ai ba su san ana jin mu. Ai irin abin da kafirai suke faɗa ne, mushrikai suke faɗa wa jama'an su ne. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wal gaw fihi la'allakum taglibuna. Kar kuna sauraron qur'anin nan, in kuka je ku tada, ku yi wargi da shi, yawa kuna wasa da shi, saboda ku rinjayo hankalin abin nan. To haka su ma suke saka mabiyansu suna shirme, suna shirbici domin su ga sun samu wani tasiri na abin nan, kuma ba za su iya samun wannan tasirin ba. Maganganun da Ibnu Taymiyya yayi dangane da cewa Allah Ubangiji yana sakowa, maganganu ne da suke fili. Gashi nan kuma wanda ɗalibin da yake nema maza maza ya je ya duba waɗannan wazaje da zan faɗa, ba su da yawa wanda zan faɗa. A Ibnu Taymiyya yana da aƙidu munana da yawa, yana da aƙidu munana da yawa. Irin aƙidan nan na wanda suke ce su 'yan hakika ne, komai Allah ne, shi ma yana da shi. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Allah ya ji kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. An yi kurakurai da yawa kan, amma kuma yana da alkhairai da yawa. Yana daga cikin kurakuransa aqidan alhawadith la awwala laha. Ma'anan alhawadith la awwala laha shine halittu gaba ɗayansu da su da Allah tare suka fara. Wallahi yana da wannan aqidan alhawadith la awwala laha. Mutane da yawa ba su sani ba. Mu ba mu shagalta da nemo waɗannan abubuwan. Yanzu ma guri yayi guri ne ake fito da waɗannan abubuwan. Yawwa, to ga abin da Ibnu Batuta ya faɗa cikin rihila, a cikin rihilansa shafi na 95, ya ce wa kana bi Dimashqa min kibaril fuqaha'il hanabilati Taqiyuddin Ibnu Taymiyata. Ya ce a Dimashqa akwai ɗaya daga cikin kasurguman malaman Hanabila, Taqiyuddin, wanda ake ce masa Shekul Islami Ibnu Taymiyya. Ya ce ya takallamu fil fununi, yana maganganu cikin fannoni na ilimi. Ya ce amma illa anna fi aqlihi shay'an, ya ce amma a cikin hankalinsa akwai matsaloli ba. Ya ce wa kuntu izzaka bi Dimashqa, wani lokaci na je Dimashqa, fa hadartu yawmal juma'ati wa huwa ya'idhu an-nasa ala minbaril jami'i wa yuzakkiruhum, fakana min jumlati kalamihi an qala. Yace wata rana sai na je wajen masallacin juma'ansa yana wa'azi wa mutane, yana cikin wa'azi wa mutane, daga cikin jawaban da ya faɗa na cikin wa'azi wa mutane sai ya ce inna Allaha yanzilu ila sama'id duniya, Allah yana sakowa zuwa ga saman duniya. Abinda kai kake tambaya ustaz da kake ce a baka ansa, a ina ne aka tabbatar ma Ibnu Taymiyya? To wannan dai Ibnu Batuta shi ya nakalto, ni kuma na yadda, ba dole ba ne kai ka yadda, amma ni na yadda da abin da Ibnu Batuta ya faɗa ya gani.
Ya ce Ibnu Taimiyya sai ya sauko a kan mimbarinsa, ya ce haka Allah yake sakowa, ka nuzuli haza, kamar yadda na sauko. Fanazala min darajatin min darajil mimbari, sai ya sauko daga step step na mimbarin, sai ya ce haka Allah yake sakowa. Ibnu Batuta a cikin rihilarsa. Haka Alhafiz Ibnu Hajar ya faɗi cikin Addurarul Kamina, mujalladi na 1, shafi na 181, ya ce zakaru annabna Taimiyyata zakara hadisan nuzuli fanazala ala minbari darajataini faqala ka nuzuli hadha fanusiba ilaihi tajsimu. Yace sun ambata, magabata sun ambata cewa Ibnu Taymiyya yana karanta hadisun nuzul, sai ya ce haka Allah yake saukowa, sai ya sauko step biyu daga mimbarin, sai ya ce kamar yanda na sauko. Ya ce saboda haka suka dangana masa, suka ce shi mujassimi ne. Ga kuma ƙari, je kaka nemi Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, shafi na 371, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yujlisuhu rabbuhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji dai zaunar da shi alal arshi, akan al'arshi, bi jambihi, a gefensa. Allah dai zaunar da annabi a gefensa akan al'arshi. Kaga yana nuna cewa Allah yana zaune ne, ya bar wani space wa manzan Allah. Wannan kuma ba aqidan musulmi bane. Ba ɗan da ya isa ya tabbatar da wannan cikin maganganun salafu ko cikin maganganun khalaf ko cikin maganganun malamai na gari, babu wanda zai tabbatar. Sai dai ya tabbatar cikin maganan Hashamiyya da sauran Karramiya da sauran Jahamiyawa da sauransu kawai. Kuma ya faɗi shi Ibnu Taymiyyah cikin littafinsa Talbisu Bayanu Talbisil Jahmiyya, ko ya faɗi Bayanu Talbisil Jahamiyya, mujalladi na 1, shafi na 873, ya ce annallaha ta'ala alal arshi, Allah yana kan al'arshi ɗoɗar, wal mala'ikatu hamalatul arshi, mala'iku wanda suke ɗauke da al'arshi, tash'uru bi siqilil jabbari, suna jin nauyi, wato nauyin Allah ya dankare su, in ji Ibnu Taymiyyah a cikin Bayanu Talbisil Jahamiyya. Kuma ya faɗi cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujalladi na 1, shafi na 315, ya ce fa inna naqulu annahu yataharraku, mu ɗin nan, in ji Ibnu Taymiyyah, ce mu ɗin nan muna tabbatarwa annahu yataharraku, Allah yana motsi, yana motsi kamar yadda suke motsawa. Wata qumu bihil hawadisu, al hawadisu halittu sun tsaya ne da motsin Allah, wal a'radu, da sauran abubuwa. Yace fa mad dalilu ala butulani qaulina, yace mun faɗa, kuma in ka isa ka zo ka faɗa mana dalilin da zai sa maganar mu bai tabbata ba, magana mai zama ɓacaccen magana. Suna da yawa, suna da yawa irin waɗannan abubuwa. Gashi nan cikin har yanzu a Ta'sis Raddu Asasi Taqdis na Ibnu Taymiyya din, mujalladi na 1, shafi na 155, yace walam yuzamma ahadun min as-salafi, ko walam yazum ma ahadun min as-salafi, ɗaya daga cikin salaf bai yi zargin wani bi annahu mujassimun akan shi mujassimi bane. Wala zammal mujassima, kuma ba a zargi mujassima ba. Mujassima su ne wanda suke ce Allah na da hannu, Allah na da kafa, Allah na da kuturi, Allah yana da ido, Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, Allah yana hawa kan jaki da sauransu, su ne mujassima. To Ibnu Taymiyya ne ya faffaɗi waɗannan. Ka je ka ɗauki fejikan da na faɗa maka ka duba, idan baka gani ba ka nemi yanda nake, maza maza ka zo, zan nuna maka idan kai ɗalibin ilimi ne. Ni ba na neman yan hauragiya. Shi duk wanda yake turo wasu ya ce su zo su yi muƙabala da ni ko su zo su neme ni da zama, a'a, zan zauna da duk wanda ka turo shi, amma ina son na ji da rakodin na bakin ka, sabiya da ni kai ne sa'ana, ni kai ne sa'ana. Waɗannan yaran ka wanda ake watsa musu hatsi suna cakwada, waɗannan masu jin yunwa ba su wani abokan magana na. Kai ne abokin magana na. Rubutu za ka yi a rubuce ka turo ka ce ni Dr. Marodo na wakilta wane ya zo ya wakilce ni ya yi muƙabala da kai, ko ka rubuto min takarda a rubuce ɗan tasha, ko kuma in ji muryan bakinka ka ce ka wakilta wannan, in jinjiri ka wakilta da izininka ka ce kuma idan an ka da shi kai aka kai, wallahi zan karɓa. Amma idan ba haka ba, ta yaya za a yi ga wanda nake magana da shi na faɗa ya faɗa? Kun san shekaran da
To, amsar tambayar da ɗan Izala ya nemi Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya ba shi amsa a game da wannan tambaya kenan aka ji. An ji dai yacce a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya ba shi amsa, ya nuna masa daga inda maganar take. Lalle ga shi nan dai Sheikh Ibn Taymiyyah ya nuna cewa Allah yana saukowa ƙasa da sauran maganganu da Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya yi. A ci gaba da kasancewa a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttuka daban-daban na malamai daga sassan ko'ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.